Kashi na biyu akan maudu'inmu na bautar da bayi bakake, za mu ci gaba daga wannan wanda ake kiran shi da father of gynecology, wanda kusan shine wai ya gano yadda ake kusan mai gynecology yake nufi akan bangaren haihuwa da sauransu, wanda ya ce wai shi ma ya yarda cewa bakaken mata sun fi fararen mata a juriya, wanda haka ne yasa ya dinga yin experiment nashi akan bakaken mata ba tare da anesthesia ba, tare da komai ba. Za a kawo mishi mace a jibge, ya shiga nan ya fita nan, wajen ganin wai ya karanto abun da yake jikin mutum da dai sauransu. Sannan kuma kusan daga ina patrol ya samu asali, patrol da polisa suke yi, shi ma samu asali ne daga yanda ake fita farautan bayi. In aka kalle ka kawai, akwai kasan tun da fata ake dubawa, ba za ka bata ba. Kawai aka kalle ka ɓan ruwanka da ka sa kayan sarauta, ka sa kayan isa, kawai ɗauke shi a tafi da shi. Sannan kuma na gaba shine yanda ake jejjera mu, a zan ce mu saboda na ya shafe ni abun. Saboda haka yanda ake jejjera mu a cikin jirgin ruwa yanda ka san wani doya, wanda wasu ba sa kaiwa ma suke rasuwa saboda rashin numfashi, rashin yanda aka aje su aka ɗaure su yanda ka san wani kago da dai sauransu. Na gaba kuma shine yanda wasu daga cikin kamfanukan da muke ɗauka a matsayin abun kwaikwayo yanzu suka samu asalin inda suka je yanzu. Da yawa daga cikin kamfanukan da muka sani suna da sa hannu sosai dumu-dumu a cikin wannan bautar da bayi da aka yi. Saboda akwai wanda suka kwashe musu ƙasashen su, akwai wanda suka kwashe musu ma'adanan kasan su, akwai wanda kuma suka kwashe musu dukiyoyin su, akwai wanda kuma suka kwashe musu ƙarfin su. Saboda suna sa su yin aiki na dole, kuma ba sa ba su koda abincin da zai isa su nema. Kuma a ƙarƙashin brutal condition, ma'ana a ƙarƙashin matsanancin yanayi, babu ruwansu da yanayin da kake ciki, za ka yi musu aiki ne, in ba haka ba kuma. Kamfanukan da muka sani yanzu irin su Unilever masu gyara Close Up, irin su Nestle masu gyara kofi, irin su Volkswagen, irin su Mercedes-Benz da dai sauransu suna da alaka na kai tsaye da bautar da bayi da aka yi a zamanin da. Sannan kuma baya ga haka, ɗaurin da ake yi musu cikin kaca kamar wanda suka aikata wani laifi kawai saboda kasancewan fatan su ya kasance baki, yanda ake ɗaure su da kacoci, wani lokaci a fasa bakin su haka a saka kwaɗo saboda kar su ci abinci in ba lokacin cin abinci yayi ba. Akwai wata mata wanda ta kasance tana da didi Coca-Cola shape, wanda aka yi amfani da ita a matsayin abun kallo. Hoton ba zai iya hau nan gurin ba saboda hoton ba kyan gani, wanda abubuwan da suke yi saboda a zo a kalle ta wani lokaci da dai sauransu, wanda ba laifinta bane ta kasance hakan, ba laifinka bane kasance bakin fata, sannan kuma ba iyawanka bane kasance farin fata. A yanda ake saka wani zaki ko wani giwa a cikin keji a zuwa dinga kallon shi ana biyan kuɗi, to haka suke wa bakaken fata, su zo su ajiye su a keji su dinga kallon su. Sannan kuma na gaba shine lynching, wato sanya wannan akidan da aka yi cewa ai farin fata ya wuce bakin fata, wanda kai yanzu har na san ka ɗauki wannan akidan, wanda ke ma yanzu har ga an sa miki wannan ideology din, sai sake zuwa kike siyan mai na dubunnan kuɗaɗe, kina zuwa sai kin mai da fiskanki ko kuma sai kin mai da jikinki ya koma fari, saboda kina ji cewa ai farin fata ya girme bakin fata. Na gaba kuma shine of course kwashe ƙasashen mu da suka yi, saboda idan nace ƙasashe ba wai ina nufin nan Afirka ba fa. Bari mu ɗauka akan America. Ko kusan cewa mutanen da suke America yanzu ba su ne asalin mutanen da suke wurin ba? Asalin mutanen da suke wurin ana kiransu da suna Red Indians, kuma su ne asali a wannan wurin kafin 'yan America suka zo suka dinga, saboda sun so su mai da su bayi su ma, amma da yake ƙasashen su ne sun san ina ne wuraren guduwa, suka dinga guduwa, su kuma 'yan America suka fara. Saboda haka yasa suka kwashi wannan kasan. Kuma kai ma na san za ka yi mamaki, kamar yadda na yi magana a bidiyo na baya, na ce sunayen continent guda biyu da America ne. Akwai South America a matsayin continent mai zaman kanshi, sannan akwai North America mai zaman continent a matsayin kanshi. Wanda a shekarar 2021 ma an gano wasu manya-manyan kabarurruka wanda aka tona kamar rijiya, aka dinga birne mutane. Kuma idan na ce ana, to ina nufin fa ana kashe su ne in millions, in millions. Za ana kashe kusan miliyan 20 zuwa sama haka. Akwai wani ne ko King Leopold ne ko King mene, na manta sai sunan shi, wanda shi ma ya kashe 'yan Congo ne ko aka ce kusan millions ya kashe su kawai. Saboda haka kuka jin suka je wuri suka tambaya abu kuka ki ba su ko kuma kun ba su ma sai sun haka ma. Kasan Australia ba 'yan Australia ba ne, akwai wasu wanda ake kiran su, na manta, amma ina ga zan saka suna a ƙarƙashin nan. Haka ma kasan Canada, kasan Canada ba asalin fararen fata ba ne a Canada. Duk inda ka sani su kawai tafiya suka sani, su je su karɓi kasan mutum su, sannan kuma su zauna a wurin su karɓi dukiyar shi da dai sauransu. Asalin kasan Canada wasu mutane ne masu suna Inuit ne ko menene, ina ga shi ma na yi researching da jimawa amma na manta, amma ina ga zan dinga saka sunan su in na zo editing da dai sauransu. Na gaba kuma shine yadda aka yi ɗaukan bakakin fata a matsayin property, ma'ana a matsayin wani abun da mutum ya mallaka. Misali, zaka je karɓi bashin banki, sai ka je da bayi, sai ka ce ai ina da bayi 100, kuma ka san aikin da bayi 100 za su iya yi, sai ya zama kamar wani jingina ne da zaka yi da bayi, wanda kuma sai a baka wani abun da kake so ko aro din a bankin.
Sai daga bisani kuma ka zo ka wannan, amma su bayin sun kasance a matsayin jingina, wanda kuma baka kawo ba za a iya kwashe wannan bayin. Sannan kuma zan rufe kashi na biyu din, wanda kashi na uku ya fi muni, wanda ba zai yi ma mun fusa shi a nan gurin ba. Saboda haka idan har aka ja kai subscribing, aka kai ni wannan subscribers sun yana ga ko subscribers 5,000 ne ko nawa ne, zan iya samu in yi bayani cikakke mai ƙarfi a can YouTube din. Saboda haka ne gaskiya na ƙarshe da zan rufe wannan bidiyon da shi shine na kasancewa bayan an karar da bautan bayi bakake, to an ƙara basu da nakarji ne ma har akwai kuɗaɗen da ba wai ba fararen fatan ba, wai ma bakakin fata ka bayar ba, ma fararen fata ka bayar da wani kuɗi, saboda su kamar irin ka rasa wani ɓangare da dukiyanka ne. Saboda haka ga wannan danna ƙirjin saboda abun da ya faru na rashi na bayi da aka yi da sauransu. Har su za a ƙara bawa danna ƙirji.
I no understand wallahi.
Bar wasa, nemi sani.